Na da matsayi na karo. A yau sha waje ma no zai yi. Kam ko tare zo da yana minti 5 ka zo ta ansa ba. Ada iri. Ga ana ma da suturi. Wani ka hannu da ya wanye ne.
Muna wajen auren baba wannan yan
Kai kawo kofin nan, zo da shi, kawo kofin.
Sani, ka bani shanye, in ya zo ka ce baba ya shanye. Baba ne. Sado ya yi wuya. Ya haƙuri. Barkallah. Alhamdulillah. Yawwa, ɗana.
Ya san
Mu samu sai mu tafi. Tashi lafiya. Nan samu ga sai tashi ka ɗauke ni. Eh, me ke? Na ji wa
Ka gani ba, na gaya wa Imam.
Hey, send all those boys outside. All those boys, send them outside.
Na shiga cikin na gama da su. Yawa. No, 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 I can see.
To ga mutuminka a cikin mu shiga.
Okay, to.
Kana magana ko baya kula da ke.
Da shike na shiga noman shinkafa,
Akwai shi shinkafa wannan muka ci.
An ce
Akwai lokacin da za mu saki ya daɗe, sai dai labari.
Kai.
Yana yi kenan yanzu. Shi ma magidanci yanzu. Ya yi aure.
Barka. Amma nan gaba da Rexy ne ita ma ta.
Ni ma sai Monday ne. Sai Monday, amma zan ga.
Wannan joint account zan ba ka yin joint account in ka tuna lokacin Boni Haruna suka Boni Haruna da wannan gwamnan Gombe ɗin nan. Suka Wannan joint account zan ba ka yin joint account in ka tuna lokacin Boni Haruna suka Boni Haruna da wannan gwamnan Gombe ɗin nan.
Amma
Suka
Wannan ya kai almost 6 months.
Kunya. Tunda kin ga yanzu kin ɗauki hanya ta raya sunnar ɗa nabiya. Amarya ki ba magauta kunya. Halayen kirki to kar ki sauya. Da daɗi ba daɗi kin jiya amarya. Shine gatan ki babu jayayya. Ya zarce uwa uba ya amarya. Idan kika bi shi aljanna babu ya da daɗi. Ango ga dai amarya an baka. Ku zama na amana kai da matarka. Kai adalci gurin uwar ɗanka. Babu kwara ango karka yau haka. Hakan zai sa ta ƙara ƙaunarka. Ku zama da kai da ita ga.
Eh, ba damuwa, gaskiya kai ma naka na zuwa.
Ya ba kwa guda fa?
Bari a gama su mana guda.
Ana buɗe.
Kisa.
Uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2.
Masha Allah, yar mu tayi.
Ana cikiya.
Za a sa shi a akwati. Masha Allah, yar mu alhamdulillah, Allah ya sa gidanta ne. Ya miki yau naki yana zuwa. Ga wannan, ki daura na.
Gashi.
Kakan uba, kakan uwa, matan uba, ga na baba, ga kuma na uwa.
Ki daure
Dangin uwa, dangin uba, ga ɗaya na uwa. Kakan uwa, kakan uba.
To zo ka ɗauki. Ko akwai abin da za ka yi? Bidiyo kake yi? Dole kamar. Are ko da ka ja mai ba har bidiyo kake yi? Oga in ya gani ka kuma su oga ma. Ga wata nan za ka riƙe shi. Ya za ta yi? Dole za ta yi. Eh? A yana bidiyo ne. Shi dai kamar nariyan kan Allah shirye ki a rabu haka.
Mr. Man, bidiyo ne?
Eh.
Buɗe musu biyu hoton mai kyau.
'Yata Momi, Allah ya ba su zaman lafiya ita da mai gidanta. Allah kuma ya sa an yasa. Allah ya ba shi abin da zai ciyar da ita, shayar da ita ta saka. Allah ka musu zuriya ta gari. Kuma tsakaninta da mijinta zauna lafiya, ba wani jin zugan ƙawaye. Zauna lafiya ta da mijinta ne da abin da ya ce ina yi bari na bari shine magani, shi Bahaushe shine babban magani. Yawa ne sauran kuma dai so sai mu ce Allah ya kawo na 'yan baya. Allah sa kuma baɗiwar haka, Allah ya tsara mu asiri. Wanda suka zo biki kuma Allah ya sa su koma gidajen su lafiya, da wanda suke cikin gari da wanda suke ƙauye, Allah sa su koma gida lafiya.
Aina. Ni dai suna na Ummita, ni yayar amarya ce. Ina mata fatan alheri, Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya kawo ƙazantar ɗaki, wanda ba su yi ba kuma Allah ya kawo musu mazaje na gari. Mu da muke cikin gidajen mijin kuma Allah Ubangiji ya haɗa kawunan mu da mazajen mu ya ba mu zaman lafiya.
Suna na Hasiya, ni uwa ce a wajen amarya. Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya sa gidanta ne. Allah ka ƙazantar ɗaki. Wanda ba su yi ba kuma Allah ya kawo musu nagari. Mu da muke gidan mazajen mu Allah ya ƙara mana haƙuri kuma Allah ba mu zaman lafiya. Allah ka ƙazantar ɗaki.
Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya ba su ‘'ya'ya masu albarka. Kuma wannan biki da muka zo, duk wanda ya zo Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya ba su ‘'ya'ya masu albarka.
Sunana Zainab Muhammad Bello, ni ya ce a wurina a madadin ma'aifiyarta nake. Allah ya ba su zaman lafiya. Na sani alhamdulillah yarinya ta samu tarbiyya mai kyau, ta samu karatu kuma ga addini. Allah ya ba su zaman lafiya, mun sani ba za ta ba mu kunya ba insha Allah. Assalamu
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A matsayina na uwar amarya, ina matuƙar farin ciki game da wannan biki da Allah ya nuna min da raina da lafiyata a cikin 'yan uwana a cikin gatanta. Wannan yarinya insha Allahu, in Allah ya yarda ba za ta ba mu kunya ba, domin yarinya ce mahaddaciyar Alƙur'ani. Yarinya ce mahaddaciyar Alƙur'ani, yarinya ce mai biyayya ga uwarta, ga ubanta, ga 'yan uwanta, mai son 'yan uwanta, mai yi wa duk wanda yake gaba da shi tana bin sa daidai gwargwado. Allah ba ta zaman lafiya, Allah ya haɗa kansu. Ina farin cikin duk wanda ya zo wannan bikin, Allah ya mai da shi gida lafiya. Wanda suka zo na nesa da na kusa, Allah ya mai da su lafiya kamar yadda suka zo lafiya, Allah ya mai da su lafiya. Allah ya sa mana albarka a cikin wannan auren, Allah ya haɗa kansu. Ya Ubangiji, Allah ka sanya mana albarka a cikin wannan biki, a gama biki lafiya yadda aka fara lafiya, Allah sa a gama lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Kowa da kowa na gode masa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ka na 'yan baya. Allah ya sa albarka a cikin lamarin gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
A matsayina na kanwar baban amarya, ina matuƙar farin ciki da wannan amarya aure. Allah ya sanya alheri, Allah kawo ciki da goyo, Allah kai mu na yan baya, Allah kawo ciki da goyo.
Baƙi Ubangiji Allah
In sun zo an jima a ba su wacce za a ba su.
Allah sa an yi asa'a.
Na ke ma na ki bari shiryawa.
Barakatu. Ina murna da farin ciki mutuƙa da wannan biki. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sanya alheri, Allah ya sa an yi asa'a, Allah ya sa a gama lafiya, Allah kai kowa gidansa lafiya, Allah ya kawo 'yan gaba 'yan baya ma rabansu na alheri da fatan alheri. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
A matsayina na 'yar uwar babar amarya, ina farin ciki da wannan. Allah Ubangiji ya sa albarka, Allah ya sanya da alkhairi, Allah ya ba su zama lafiya, gida lafiya. Assalamu alaikum.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Khadija Usman. A matsayina na uwar amarya, ina matuƙar farin ciki da wannan biki da Allah ya kawo mu. Ubangiji Allah sa mishi albarka. Allah ba su zuriya ɗayyiba. Allah ba su zaman lafiya da mai gidanta. Assalamu alaikum.
Barakatuhu.
Jama'a, ina muku godiya, barkan ku dai. Mun gode fa da wannan bikin ku, Allah ya saka da alheri. Gaskiya an yi taro lafiya, mun gode, Allah ya saka muku. A matsayina na kanwar amarya, gaskiya ina farin ciki da wannan bikin, kuma gaskiya ban san me zan ce ba saboda farin ciki, ina murna. I am happy, but thank you, my friend, thank you so much, thank you.
Farin ciki dai da wannan biki da aka yi, ba abin da zan ce sai dai Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ba ya ‘yan uwa da abokan arziki haƙuri da abubuwa da ya aka zo aka haɗu. Dole dama akwai wannan ya ga wannan, wannan ya ga wannan, ya ga ba mar daidai ba. Dole rayuwa in dole sai da haƙuri. Duk wanda ya ga amar ba daidai ba sai ya haƙuri. Ba abin da mu dai za mu yi wa masu aure sai dai Allah ya ba su zaman lafiya. Allah sa an yi a sa'a. Allah ba da sa'a.
A matsayina na ƙanwar amarya, ina muku godiya. Allah ya sanya alkhairi, Allah ba su zaman lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Mun gode sosai, Allah yi albarka.
Allah ba su gida zaman lafiya, Allah sa su huta, Allah kai kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.
Zaman lafiya, Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya sa gidanta ne. To, shikenan, ya isa.
Rahmatullah. A matsayina na yayan amarya, muna farin ciki, muna murna. Ubangiji Allah ya sa gidanta ne, Allah ya sanya alheri, Allah ya ba su zaman lafiya.
Abba, ba za ka zo ba? Nasir!
Assalamu alaikum. A matsayina na ɗan uwan amarya, ina farin ciki da wannan aure da aka yi. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sanya alheri a ciki, Allah ya kawo zuri'a ɗayyiba. Assalamu alaikum.
Aure. So, a koda yaushe dai muna farin ciki, Allah ba ta zaman lafiya kuma Allah sa ɗakin ta ne. To shi.
Assalamu alaikum. A matsayina na ɗan uwan amarya, kamar yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Sannan kuma ina addu'a Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa gidanta ne.
Rahmatullah. Bayan dubun gaisuwa mai yawa tare da fatan alkhairi. Ni suna na Ami. Ina taya wannan ƙawa ce ta amarya, wannan ƙawa ce ta amarya kuma 'yar uwar amarya. Ina taya ta farin ciki tare da fatan alkhairi. Allah ya sa gidanta ne, Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya ba su zaman lafiya mai ɗaurewa. Ya kawo zuri'a ɗayyiba. Ga Khalid ma yana taya ta farin ciki. Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
All praises be to Allah subhanahu wa ta'ala. We are very grateful. We are very thankful to Allah subhanahu wa ta'ala for showing us this day, the day that we have been dreaming of. So alhamdulillah, abin da za mu iya cewa shine mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana na wato mu yaye ko me ake cewa ne to hitch na ƙanwar mu, Mommy. So abin da muke cewa shine Allah ba ta zaman lafiya, Allah ya albarkaci zuriyarsu, Allah ya sa albarka a wurinsu. So a matsayina na kamar da suke cewa babban yaya, so all what I can say shine Allah ya ba su zaman lafiya. So nake ga that's what I can say.
Alaikum wa rahmatullah. Ni a matsayina na ƙanwar amarya, ina musu murna. Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya raba ta da sharri masu sharri. Na gode.
Rahmatullah, sunana Rabi, ni ƙanwar amarya ce, 'yar uwarta. So ina mata alfahari da wannan abin da ya faru, kuma Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya sa mijinta ne. Allah ya sa kuma gidanta ne. Na gode.
Assalamu alaikum. My name is Zainab Sister Terry. I am sister to the bride, at the same time her best friend. And I don't have any word to express how I feel right now, because seeing my sister getting married to the man she loved in her life, I really like it. I appreciate it. I wish it to be her home in this dunya and in this dunya and hereafter. I wish her the best in her marriage life. Thank you.